Abin da aka yi wa waɗannan matasa masu jajayen kayan da kuke kallo a gabana, to shi ya kamata a yi wa waɗannan su ma, matuƙar ana so a kare rawukan al'umma. Wato waɗannan masu jajayen kayan da kuke kallo a gabana, sana'ar fenti suke a ƙasar Misra. Wato wata mata da miji, fentin gidansu ya tsufa, suna so su sabunta fentin gidan nasu, sai suka zo suka samu waɗannan matasar masu jajayen kayan da kuke kallo a gabana, suka ce ku zo ku duba wato a gidanmu, saboda muna so mu sabunta fentin, ku zo ku duba ku mana lissafin nawa ya kamata a kashe. Suka zo kuwa suka duba gidan, suka faɗi ga adadin kuɗin da za a kashe domin sabunta fentin gidan. To matar gidan sai ta tashi ta tafi ɗaki, ta wato ɗauko wani ɓangare na kuɗin da za a kashe na wannan aikin ta basu, su je su sayo kayan aiki da sauransu, idan sun gama aiki za a basu saura. To yayin da ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi, to sai shaiɗan ya fara riya musu cewa lalle fa akwai kuɗaɗe da yawa a cikin wannan ɗakin, saboda sun ga alamar gidan na masu kuɗi ne. Suka fara tunanin ita wannan matar tana da wato sarƙoƙi na zinari da awarwaro na zinari da sauransu, kenan na cikin wannan ɗakin. To sai suka fara tunanin ya za su yi su sace abin da ke cikin wannan ɗakin. Suka karɓi kuɗi dai, suka je suka siyo kayan aiki. Aka ce kwana 3 suka gama aikin gidan. Bayan sun gama aikin gida, aka ba su sauran kuɗin su, aka sallame su suka tafi. Ashe suna lura su ga wato shi mai gidan yaushe yake fita ya bar matar a gida ita kaɗai. Suka gane lokacin fitarsa, to ya fita ya tafi wajen aiki. Bayan sun tabbata ya fita, kawai sai suka zo suka ƙunƙusa ƙofa. Matar sai ta buɗe musu ƙofa. Tana buɗe musu ƙofa sai ta kalli waɗannan masu fentin ne, ta ce, "Ah, me kuka zo bayan kun kammala aiki?" Sai suka ce mata, "Kin biya mu da kuɗi mai kyau, mun ji daɗin biyar da kuka yi mana. To shi yasa akwai wani abu da ya kamata mu zana mu fitar muku yayi ɗakin nan yayi kyau, ba mu zana ba, amma saboda daɗin biyar da kuka yi mana, muka zo za mu kammale muku wannan aikin yanzu." Kawai matan sai ta buɗe musu ƙofa suka shiga. Suka shiga sai suka yi kamar suna aiki, ita kuma ta shiga kishin domin ta dafa musu abinci ko abin sha dai ta basu, saboda al'adar Larabawa ne, aka yi baki za ga an kawo shayi ko abu makamancin wannan. To ta shiga kishin kawai sai ɗaya daga cikin su ya ta kanta da wato wuƙa, aka ce sun da mata suka kusan 15, tana ihu tana cewa su ɗauki duk abin da suke so, su ƙyale ta da ranta. Amma saboda rashin tausayi haka dai suka kashe wannan matar a kishin. To bayan sun kashe ta a kishin, sai suka yi ta ɗakin da suke zaton za su samu dukiya da arziki. Suna zuwa wannan ɗakin sai suka samu ‘'ya'yanta guda biyu, da Hadir da Anas, suna wasa a cikin wannan ɗakin. Kawai saboda rashin tausayi waɗannan yaran su ma guda biyu suka kashe su, suka kwashi abin da za su kwasa suka tafi. To mijin matan ya dawo daga aiki, yana shiga kishin kawai sai kalli jini ne ko ta ina, matarsa ta rasu. Yana ganin matarsa a ƙasa sai fara tuna ‘'ya'ya, ya kwashi gudu ya tafi ɗakin da ‘'ya'ya suke, su ma ya samu an kashe su. Cikin wato baƙin ciki da kuka ya tafi wato wajen ma'aikata ya sanar da su abin da ya faru. Ma'aikatan 'yan sanda suka fara bincike, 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 da aka gano ga waɗanda suka shiga gidan na ƙarshe, aka wato a kamo su, aka fara binciken da suka ji azaba dai da kansu suka yi ikirarin cewa fa lallai ga abin da ya faru filla filla, su suka kashe wannan matar. Wato wannan abun ya wato bakanta wa 'yan Misra rai. A shugaban ƙasansu na wannan lokacin, Hosni Mubarak, da kansa sanda ya fito wato ya nuna alhininsa da baƙin ciki akan wannan abun da ya faru, sannan kuma ya sanar da cewa waɗannan 'yan ta'adda ɗin za a yanke musu hukuncin kisa ne a bayyane alanan, duk ƙasar kowa ya gani. Ma'ana aka zo aka yi sa live a gidajen TV na ƙasar, aka wato zartar musu da hukuncin kisa, aka kashe su, duk garin aka gani, domin ya zama izina ga 'yan baya, domin ya zama tsoratarwa ga 'yan baya, domin a kare kuma rawukan al'umma. Kamar da kuke kallo, ga ɗaya daga cikinsu ana laƙana masa kalmar shahada, za a zo a kashe sa live kamar da a wato aka zartar a wato kotu.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
إلى الله.
تبت إلى الله.
ورجعت إليه.
ورجعت إليه.
To matuƙar ana so a kare rawukan al'umma, to su ma waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suka kashe rai kusan guda bakwai, Wannan rashin tausayin da suka nuna, to wallahi ya kamata kada a ɓata wani lokaci a wato zartar musu da hukuncin kisa, sannan kuma a kashe su a bayyane ta yadda kowa zai gani, a wato gayyato gidajen jaridu a ɗauka kowa ya gani, domin ya zama darasi da izina ga 'yan baya, inda ana so a kare rawukan al'umma. Amma a ce mutane su yi irin wannan kisar, amma kuma a zo ana wani dogon turanci, a ɗauki lokaci a kotu, wallahi wannan ana ha'intar al'umma ne, sannan kuma ana ƙoƙarin hallaka al'umma ne. Saboda irin wannan an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, kaga an ɗauki lokaci shekara 1, shekara 2, shekara 3 ana ta wani dogon turanci a kotu, daga ƙarshe dai a kai a ɗan ta'adda gidan yari. Wani lokaci ma ka ji wanda ya kisan a ce an yafe masa. Dan Allah, yanzu wannan ba wato ƙarfafa wa 'yan ta'adda gwiwa ba ne? Wanda ya kisa ba kashe sa ba, a kai sa gidan yari, kuma wani lokacin ma a ce an yafe masa. To wallahi wannan na ƙarfafawa 'yan ta'adda gwiwa su ga cewa ai su koda sun yi kisar, ko da asirin su ya tonu, gidan yari za kai su, kuma gidan maza ne, wata rana za su fito. Da haka wallahi ba abin da zai kawo wato zaman lafiya kamar wato zartar da abin da Allah ta'ala ya umarni, wanda ya kashe shi ma a kashe sa, hukuma ta zartar musu da hukuncin kisa. Allah ta'ala ce: "Walakum fil hayati, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." Allah ta'ala ce lalle a wajen kisasi, idan wani ya kashe shi ma a kashe sa, hukuma ta zartar masa da hukuncin kisa, to wannan shine rayuwa ga al'umma, ma'ana zai kare rawukan al'umma. Amma matuƙar wanda zai kisa za a ƙyale sa, a zo ana wani dogon turanci, a kai sa gidan yari, wallahi irin wannan zai ta faruwa. Muna fata Ubangiji Allah datar da hukumominmu da gwamnatinmu, wato su tausaya wa al'umma, su dinga zantar da hukuncin kisa ga irin waɗannan 'yan ta'adda. Waɗannan kuma da aka kashe su, muna fata Ubangiji Allah ji kansu. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.